Iga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi al-Mustafa, zaɓin Allah daga zaɓaɓɓu. Allah ta'ala ya tsarkake shi, shi wannan abin zaɓi, kuma ya tsarkake iyayensa saboda dalilin kusanci da alaƙar da ke tsakaninsu. Yadda Allah ya zaɓi annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, haka ya zaɓi Abdullahi, haka ya zaɓi Aminatu, haka kuma ya zaɓi sauran kakanninsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fi. Wato an aiko ni daga mafificin zamanan ‘ya'yan Adamu, zamani bayan zamani, har sai da na kasance daga cikin zamanin da na kasance a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, iyayensa sun fi iyayen kowa, matansa sun fi matan kowa, ‘ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa, abokansa sun fi abokan kowa, littafinsa ya fi littafin kowane annabi, alƙiblarsa ta fi alƙiblar kowane annabi, addininsa ya fi kowane addini, hakanan kuma zamaninsa ya fi kowane zamani. Yana cewa khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Mafificin zamani shine zamanina, sannan zamanin da yake bin nawa, zamanin sahabbaina, sannan zamanin da yake bin nasu, zamanin masu bin sahabbaina. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane zamani, sannan garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki a kwance, wato ɗaibatul garra, ita ce mafificiyar kowane bagiri. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa laysa fi aba'i min ladun adama sifahun bal kulluha nikah. A cikin iyayena baki ɗaya, da mazansu da matansu, tun daga Adamu alaihi salatu wassalam, babu mazinaci, babu mazinaciya, baki ɗayansu aure suka yi aka haife ni. A wata riwaya ya ce lam azal unqalu min aslabi ɗahirina ila arhami ɗahirat. Ban gushe ba ana cirata daga tsatsan mazaje tsarkaka ana saka ni cikin mahaifar mata tsarkaka. Shine sayyidina Abu Talib, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa unqalu min salibin ila rahimin idza mada alamun bada dabaqu hatta tawa baitukal muhaimin min kindifa aliya atata hannu daku. Wai tunqalu min salibin, ana ta cirarka daga tsatsan mazaje tsarkaka, ila rahimin, ana saka ka cikin mahaifar mata tsarkaka, idza mada alamun, idan wani zamani ya wuce, bada dabaku, sai wani zamanin ya sake bayyana. Hatta tawa baitukal muhaiminu, har dai Ubangiji mai shaida aikin bayi ya tattaro ɗakin da za a haife ka, min Kindifa, daga matan nan mai suna Kindifa, wato matar Iliyasu kakanka, Aliya a wacce take maɗaukakiya, ta hannu ɗagu, wadda duk wani furci, duk wani ɗamara da shugabanci a zamaninta yana ƙarƙashinta ne. Waɗannan hadisai da muka karanta su yanzu, baki ɗayansu suna shiryar da mai sauraro wanda ya natsu yake biye da mu, ya sani, ya fahimta, ya tabbatar wa zuciyarsa cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baki ɗayansu mutanen kirki ne, salihan bayi. Mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina hakika sun kasance a cikin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar Zaid ibn Amr ibn Nufail ko kuma kamar Waraqat ibn Nawfal. Hakika abin da yake tabbatar da wannan jawabi da wannan bayani da muke yi shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa innamal mushrikuna najasun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Ku sani cewa Maguzawa ƙazanta ne, ku sani cewa su maguzawa ƙazanta ne. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsarki ne. Yaya Allah tabaraka ta'ala zai ɗauki tsarkin tsarki ya saka a cikin ƙazantar maguzanci? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kwana a tsatsan ba maguje ba, bai taɓa kwanciya a cikin mahaifar ba magujiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kwana a cikin tsatsan mashayin giya ba, bai taɓa kwanciya a cikin mahaifar mashayiyar giya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa kwana a cikin tsatsan mazinaci ba, bai taɓa kwanciya a cikin mahaifar mazinaciya ba. Allah tabaraka ta'ala ya zaba masa iyaye, qad istafa al-mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ya zama wajibi, tunda annabi sallallahu alaihi wasallama tsarki ne, su kuma maguzawa kazanta ne, to ya zama wajibi tushen annabi baki ɗaya su zama masu tsarki ne. Hakika sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lokacin da ya zo tawilin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa taqallubaka fis sajidina.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتقلبك في الساجدين. صدق الله العظيم.
Duk jujjuyawar da kake yi, kana juyawa ne a cikin masu sujada ga Allah. Sai ya ce, ai taqallubaka min aslabin dahiratin min abin ba'da abin ila an ja'alaka nabiyya. Kana jujuyawa daga tsatsan mazaje tsarkaka, uba bayan uba, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da kai annabin Allah. Lam tazal fi dama'iril kawn tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Lam tazal, ya rasulullahi, baka taɓa gushewa ba, fi dama'iril kauni, a cikin tsatso da mahaifar halitta, tuktaru lakal ummahatu, Allah ta'ala yana zaba maka iyaye mata managarta, wal aba'u, da iyaye maza su ma managarta. Wani daga cikin malamai da ya zo tawilin wannan aya wa taqallubaka fis sajidina, sai ya ce, ai taqallubaka min nabiyyin ila nabiyyin wa min waliyin ila waliyin hatta akhrajaka mutahharan munazzafan musaffan muhazzaban, falam yakun fi abaihi wala ajdadihi wala ummahatihi wala jaddatihi shirkun qattu, bal hum kiramun muwahhidun. Ya rasulullahi, duk jujjuyawar da kake a cikin tsatsan mazaje da kuma jujjuyawar da kake a cikin mahaifar mataye, kana juyawa ne daga tsatsan annabi zuwa annabi, daga mahaifar waliya zuwa waliya, har Allah ta'ala ya bayyanar da kai abin tsarkakewa, abin wankewa, abin gyarawa, abin kiyayewa a cikin iyayenka baki ɗaya ko kuma kakanninka baki ɗaya, mazansu da matansu, babu ba maguje, babu ba magujiya, bari dai baki ɗayansu manya-manyan bayin Allah ne masu kaɗaita Allah. Ibnul Kalbi ya ce, katabtu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 500 ummin fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an mimma kana alaihi aljahiliya. Na rubuta iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama mata ɗaiɗai har guda 500, amma a cikin rubutun da nake yi ban taɓa cin karo da mazinaciya ba, ban taɓa cin karo da mashayiya ba, ban taɓa cin karo da ‘yar caca ba, ban taɓa cin karo da ɓarauniya ba, ban taɓa cin karo da bamagujiya a cikinsu ko ɗaya ba, wadda ta ci karo da ƙazantar jahiliya. To, ‘yan uwana musulmi, idan kuna biye da mu, ku sani cewa aikace-aikacen da aka ga waɗansu ba'arin bayin Allah suna yi na taron maulidi, wato farin cikin haihuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya samo asali ne daga wannan aya da muke ta bayani a kanta, ita ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. A duk lokacin da ka ji muna labarta maka labarukan annabawa da manzanni, muna yi ne domin zuciyarka ta samu natsuwa. To ƴan uwa musulmi, kowannen ku ya sani annabawa baki ɗaya manzon Allah shine limamin su sallallahu alaihi wa alihi sallama.
In dai har za a ba wa shugaba labarin mabiya don zuciyarsa ta natsu, ashe kuwa mabiya ne suka fi cancanta da a ba su labarin shugabansu domin zuciyarsu ta natsu da imani da shi da kuma kwaikwayon ɗabi'unsa da halayensa. Wannan shine dalilin da yasa ake ganin muna yin taro saboda farin cikin haihuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama, da mu da ‘'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da malamanmu da shehannanmu da ‘'yan uwanmu da abokanmu da masoyanmu da maƙwabtanmu, domin imani ya samu tabbata a cikin zuciyoyinmu na game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi, ƙaunarsa ta ƙaru, kwaikwayon halayensa ya zama jininmu da ɓargonmu da jijiyoyin jikinmu. Idan mai sauraro yana biye da mu, zai ga idan muna taron maulidi muna kissantawa mahalarta mazaunin, muna gaya musu tarihohi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.